سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama irin wannan rana. Yau muna Lahadi 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 9 ga watan 4 na miladiya 2023, cikin karanta wannan babbar mu'jiza ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wacce take da munasaba da wannan wata mai albarka, wata Ramadan, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci saukar da wannan mu'jiza a cikin irin wannan wata, cewa wata Ramadana wanda a cikinsa ne aka saukar da wannan Alƙur'ani. Yan uwa, yau za mu tashi cikin wannan sura, Suratul Saffi, wacce take makiyya ce ko kuma madaniya ce, tana da ayoyi guda 14, wanda ita wannan mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah, kamar yadda muke faɗa kullum, abin da ya bayyana manzan Allah a cikin mu'jizozinsa Alƙur'ani ne. Alƙur'ani shi ya bayyana matsayin manzan Allah, saboda shi aka haɗo shi da shi, ayoyi da surori yabo suke da Sayyidina Rasulullah. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ma fi samawati, abin da duk yake cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai, sabbaha, yayi tasbihi, ya tsarkake sunan Allah. Wannan ta zo da siga ta fi'ili madi, wato abin da yake sammai da ƙasai ya tsarkake sunan Allah. Akwai wacce take zuwa da fi'ili mudari'i kamar yusabbihu lillahi, kuma wadda za mu samu a nan gaba. Akwai wacce take zuwa da fi'il al'amri, sabbih isma rabbikal a'la. Abinda duk yake sammai da kasai a wannan sura, kamar yadda ta nuna, ya tsarkake sunan Allah. Wa huwa al-aziz al-hakim. Allah shine wato mabuwayi, al-aziz a cikin mulkinsa, al-hakim gwani, fi sun'ihi, a cikin duk abin da ya aikata gwaninta ce. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah ya kawo adatu tambihi cewa ku saurara, Allah ya san abin da ya halitta. In yayi mutum a cikin baƙaƙe, gwaninta ce ta sa shi a cikinsu. In yayi ɗan adam a cikin farare, gwanintarsa ce. In yayi dogo, gwanintarsa ce. In yayi gajere, gwanintarsa ce. Kai ko larura ya jefawa bawa, akwai gwaninta da hikima cikin haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Wannan aya tana magana da masu imani da kuma dukkanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan su gujewa fankama da proud akan sun yi kaza, sun yi kaza, bayan ko ba su yi ba, ko su dinga buri na abin da bai zo ba, suna cin buri a kai, wala Allah in abin ya zo kuma za a samu faɗuwa a kai, ko kuma mutum ya dinga fankama, yana kirari, yana da'awa da abin da shi kansa ya san ba gaskiya ba ne, musamman waɗanda suke a cikin ziri na da'awa da bayyana wa al'umma gaskiya da amana. So ake duk wanda zai yi da'awa Ma'ana kira kenan zuwa lamarin addinin Allah, kira zuwa gaskata manzon Allah, ya zama na mai wannan kira ɗin a same shi ko da bai yi abin 100% ba, a ga alama yana kamanta wasu abubuwa, amma akwai kuskure da babban laifi ɗan adam ya dinga faɗar abin da mabiyansa ko waɗanda suke saurarensa sun san ƙarya yake yi. To wannan akwai abin kunya, akwai babban laifi. Shi za Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wannan aya ta biyu, ya kira masu imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, lima taquluna ma la taf'alun, mai yasa dan me kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? Wato sababu nuzuliha, wasu samari ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato suke ta cin buri Allah ya kawo yaƙi, za su aikata abin da za su aikata, za a ga ƙoƙarinsu. To lokacin da yaƙin Uhud ya zo, aka samu imtihani daga halara ta Allah, wasu ma guduwa suka yi. To sai wannan aya ta zarge su, da can kun ce Allah ya kawo, Allah ya kawo, to gashi kuma abin ya zo. Kamar yadda mutanen wato annabi da ya zo bayan Annabi Musa, iz qalu lin nabiyyin lahum asalana malikan nuqatil fi sabilillah, qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu, qalu wa ma lana alla nuqatilu fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, falamma kutiba alayhim alqitalu tawallaw. To da yawa dan adam wani lokaci zai dinga cewa kaza izo, kaza izo, to kuma sai abin ya zo, kuma sai mutum kaga ya gudu ya bar kayansa. To wannan kamar yadda muka faɗa, wannan aya ta ne mana kwankwashe akan haka. Sai Allah ya ce me yasa kuke faɗar abin da ba za ku aikatawa ba?
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Kabura makatan, laifi ya girmama ƙwarai da gaske a gurin Allah. Laifi ya girmama, laifin babba ne. An taqulu ma la taf'alun, ku dinga furta abin da ba za ku aikata ba. Laifi ya girmama. Kuma kamar yadda muka faɗa, idan kowa an kwankwashe shi akan wannan aya, musamman ga masu cewa Allah ya ce, annabi ya ce, wanda muna wani irin zamani kaga wanda zai cinye kayan mutane, wanda zai ci da buguzan a addini, ya handame kayan mutane, kuma kullum ya fi kanzakal a gabansu, ya fi kanzakal, ya fi tsagalgalcewa akan wai a taimaka, a taimaka, ka rasa da fuskar da mabiyansa za su kalle shi. Kuma da yake zamani ne ai mursisi, mutum ya cuce ku, ya damfare ku, kuma ya tsaya yana gaya muku Allah ya ce, annabi ya ce, har wani lokaci ma ta gere ya kama hawaye da kuka, kuma ƙarya yake yi. Wannan aya akan irin wannan take magana, da zuwan abin da zai zamana ana kallon ka macuci, rashin zuwansa ya fi albarka. Rashin zuwan wannan abin shine mafi alkhairi. Muna irin wannan zamani wato wanda da yawa za ka ga waɗanda za su dinga cewar a yi kaza, a yi kaza, wallahi ba sa yi ko kamantawa. Ba ce ɗan adam sai ya yi 100% yana, amma ya zama na ɗan adam yana kamanta wasu abubuwa, to sai zamana ana gaskata ka. Kada ya zama na wannan hikaya da muke ta faɗarta nan, cewa wani ɗan ƙabila ya kawo wani mai gyara zai masa gyara, to sai zama na mai gyara gashi musulmi amma maƙaryaci ne, ɗan yaudara ne. Wato ɗan ƙabilun nan wanda ke ba musulmi ba, duk sanda ya to gurin wannan mai gyara musulmi, in ya zo sai ya masa ƙarya ya ce ka dawo gobe, in ya dawo sai ya ce ka dawo jibi, ya ce ka dawo gata, har dai ya zama na wannan yaro ya gaji da zuwa. Ran nan kawai sai yau ba zata yi to gurin wannan mai gyara. Mai gyaran yana hangensa kawai sai ya tashi ya kama sallah, ba fa da shiri ba. Idan mai gyaran nan ya ce Allahu Akbar, sai wani ɗan kabila ya ce ƙarya. In ya ce sami Allahu liman hamida, Sai wannan ɗan ƙabilu ya ce ƙarya. A nan ai ba sallar ce ƙarya ba, shi ɗin ƙarya yake yi. To mutane ba dabbobi ba ne wanda yake jagoran mutane ko a makaranta ko a zawiya ko a masallaci ko a wata ma'aikata da sunan addini, an kawo abu ka cuci mutane kuma ka zo ka dinga gaya mutane ai macuta kaza ne, ga ka babban macuci. To irin waɗannan Allah yake gaya mana irin wannan sura. Shi Alƙur'ani kullum sabo ne. Kanka yi tsammanin ana magana su Abu Jahal sun tafi, a'a, akwai irinsu. Kanka yi tsammanin su Asibin Wa'il sun tafi, akwai irinsu. Kanka yi tsammanin su Walidu ɗan Mugira sun tafi, akwai irinsu. Kanka yi tsammanin su Utubatu sun tafi, ko su Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu ko sun tafi, a'a, akwai gyauran ire-irensu. Alƙur'ani kullum sabo ne, mu'jiza ce mustamirra, wato mai tafiya ila yawmil qiyamati. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a nan cewa laifi ya girmama fa ku dinga faɗar abin da kun san kuma ba ku aikata shi. Al'ibratu bi umumin lafazi la bi khususis sababi, kamar yadda muke faɗa a kullum kullum, kada ya zamana ayyukanka sun saba wa maganganunka, maganganun da kake, aikinka yayi gabas, maganganunka kuma sun yamma. To wannan ba daidai ba ne. Allah ya hana wannan. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu daga dukkan zamiya. Alfarmar sayyidina Rasulullahi ba mu ikon kamantawa ko ba yawan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيل الله صفا
fi sabilillahi ne anaka.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا، يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Ita wannan aya ta yabi waɗanda in sun fita yaƙi suke haɗuwa jiki da jiki, amma ta ja geza, ta ja ma'ana Allah yana ba da lada, yana taimako cikin waɗanda suka haɗa kansu akan aikin alhairi. Kalmarsu ta haɗu, aikinsu ya haɗu, manufarsu ta haɗu da haɗin kai. Sai da haɗin kai alhairi yake ɗorewa. Duk yawan mutane kake alfahari da muna da yawa mutane adadi kaza, musamman mu a Najeriya, Najeriya ta Arewa, muna da yawa, muna haifuwa. To yawan ku me ya amfanan muku? Wani haɗin kai wannan yawan ya amfanan muku? In mun karanta maganar yaƙi ake a nan, to ai rayuwa gaba ɗayan ta ƙarƙashin yaƙi take, ba wai na makami ba, a'a, na ci gaban addini da rayuwa. Yawan ku me ya amfanan muku? Kuna da haɗin kai? Idan ba ku da haɗin kai, in kun kai ku miliyan 100 ba ku da haɗin kai, mutane 100 in suka yi haɗin kai sai su amfanar da mutum miliyan 100 za su amfana. Saboda haka wannan aya tana maganar haɗin kai ne da juriya a cikin kowane irin lamari. Matuƙar babu haɗin kai ba juriya, to ba wani yawa da za ka yi alfahari da shi, ya zama wato taron tsintsiya kawai, babu shara. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin wannan aya, inna Allah yuhibbu, ai yana taimako, shi suka fasara yana taimako kuma yana girmamawa. Suwa yake taimako yake girmamawa? Alladhina yuqatiluna fi sabilihi, waɗanda suke yaƙi a cikin tafarkin ɗaukaka addininsa. Kamar yadda muka faɗa, ba iya yaƙi na fitowa da makamai ba, duk abin da za a taimaki al'umman manzan Allah, a taimaki addini, sunan wannan abin yaƙi, domin sai an yaƙi zuciya aikin alheri zai tabbata. Shi kansa yaƙi na daga, ga kafiri ga musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙaramin yaƙi ya kira wannan yaƙi. Raja'ana min al-jihad al-asghari ila al-jihad al-akbari, haka manzo Allah ya faɗa. Mun dawo daga ƙaramin yaƙi, yanzu za mu tafi babban yaƙi. Sahabbai suke tambayar manzo Allah, ya Rasulullahi, wanne ne babban yaƙi? Sai ya ce yaƙi da son zuciya, wanda shine babban yaƙi a yanzu. Ciwon zace ne wannan yaƙi da son zuciya. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana taimako kuma yana girmamawa ga waɗanda suka haɗu a cikin tafarkin Allah, wato saffan, wanda suke haɗe a fagen yaƙin, a haɗe saffan a fagen taimakon addini, kai a haɗe a samu haɗin kai. Wannan aya ƙalubale ce ba haɗin kai. Wa ta'awanu alal birri wa taqwa kenan, ku taimakekeniya akan aikin da'a da jin tsoron Allah. Ka annahum bunyanun marsus, kai ka ce gini ne wanda yake bango ya haɗe da bango. In ka bugi ɓangaren kudu ka ji arewa ta amsa, in ka bugi ɓangaren yamma ka ji gabas ta amsa. Haka ake so al'umma su haɗa kansu, shine kaman gini wanda yake marsus, ɗamfararre da juna, mulsikun ba'duhu ila ba'din, wanda sashin sa ya ɗamfare da juna, sabitun ya tabbata. To haka ake so a ga al'umma manzon Allah kansu haɗe. Allah ya ce:
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wannan sura Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya sai na Rasulullah, gaya al'ummarsa, an shiga karanto tarihin annabawa, manzanni waɗanda suka gabata, yaya suka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala dama yana gaya manzo Allah: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli, muna baka dukkanin labarin manzanni, irin labarin da ma nusabbitu bihi fu'adaka, abin da za mu tabbatar da tunaninka ya Rasulullah. Ma'ana aya tana nunawa duk wanda yake kan wata tafiya, to idan aka ba shi labarin magabatansa, idan a cikin wahala yake, sai ya ce to ai shi bai ma samu ɗaya cikin ɗarin abin da wane ya sha ba, sai mutum ya ƙara tabbata da juriya. Shine hikimar da Allah Tabaraka wa ta'ala ce yana zakkarar da manzan Allah, yana ba shi kisoshin annabawa manzanni, irin da idan yan wato mushrikan Larabawa sun masa kaza, to sai ya tuna cewar an yi wa wane kaza, an yi wa wane kaza. To shi kuma Annabi Musa yana daga cikin annabi manzo wanda yake daga cikin ulul azumi, kalimullah, wanda Allah ya dinga maimaita abubuwan da suka afku da shi, saboda ya sha gwagwarmaya, ya sha wahala. Tun kafin a haifo shi ake cikin gwagwarmaya, aka haifo shi cikin gwagwarmaya, ya rayu cikin gwagwarmaya, Annabi Musa alaihi salam. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce da sayyidina Rasulullahi a cikin wannan babbar mu'jiza, ya ce ka tuna wa al'ummarka, ka tuna wa idh qala Musa, tuna lokacin da Annabi Musa ya faɗa gawa li qaumihi, ga jama'arsa, al'ummarsa, zai musu wa'azi kenan. Yace ya qaumi, ya ku al'ummata, lima tu'unani, me yasa kuke cutar da ni ne? Yahudawa sun cutar da Annabi Musa. Wani lokaci su ce masu Allah ake so, suke so annabi musu arina Allah jahara, nuna mana Allah a fili. Banda gwagwarmaya da ya sha maganar Fir'auna da maganar Sahamana, banda maganar gwagwarmaya da wahalhalu da ƴan uwansa jininsa suka sha bani Isra'ila, to haka ya dinga shan wahala cikin al'ummarsa, har ma suka jefe shi da cewa yana da kayan maza, saboda su al'adarsu suna zuwa su yi wanka tsirara, mazansu da matayensu, yara da manya. Annabi Musa annabin Allah ne mai kunya, sai ya zaɓi inda zai dinga zuwa ya je ya yi wanka can nesa, amma hakan ma bata tsira ba. Sai suka ce ai abin da ya sa Annabi Musa yake yin haka saboda baya son a ga tsarecinsa ne, saboda yana da abin da yake larura ce. To wata rana Annabi Musa ya je wannan wanka, ya cicire kayayyakinsa, sai dutsen da ya ajiye kayansa kai, sai dutsen ya gudu. Annabi Musa ya biyo dutse a guje, dutse yana gudu, bai tsaya a ko ina ba wannan dutsen, sai a gaban waɗannan mutane da suke masa ƙazafi da sharri. Sai suka ga Annabi Musa salin alin, ba shi da wannan abin da ake masa ya rufe da sharri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira al'umman manzon Allah akan irin wannan, kada al'umman manzon Allah su cutar da manzon Allah da baki ko da aiki. Ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Allah ya kira muminai cewa kar ku zama kun cutar da Annabi Muhammad kamar yadda waɗanda suka cutar da Annabi Musa, kuma Allah ya kuɓutar da Annabi Musa daga abin da suka faɗa. Wa kana inda Allah wajiha. Shi Annabi Musa yana da alfarma, yana da matsayi a gurin Allah. To ya manzon Allah? Dubban matsayi da daraja da alfarma a gaban Allah da Annabi Musa yake da ita bai kai Annabi Ibrahim ba, Khalilullah. Shi ku Annabi Ibrahim bai kai Annabi Muhammadu ba. To abin da ake kiran al'umman manzon Allah, kada ka kuskura da baki ko da aiki ka cutar da sayyidina Rasulullahi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ka ya ce Annabi Musa ya ce lima tu'una ne, mai yasa kuke cutar da ni ne? Shine qalu inna, mun karanta wannan cewa abin da suka gaya masa kuma Allah ya kutar da shi. Annabi Musa ya ce wa qad ta'lamuna, bayan kuna sanar da cewa anni rasulullah, Ni ma'aikin Allah ne. Yaya kun san ni ma'aikin Allah ne kuma kuke cutar da ni? Ilaikum, Allah ya turo ni ne zuwa gare ku, yaya kuke cutata? Ashe kenan duk wanda yake irin wato maganganu na ɓaci a janabi na manzon Allah to kuka da kansa. Wato ya ce ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku. Su wato mutanen wannan zamani kenan na Annabi Musa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falamma wato zagugo da yana to Allah sai ya angiza shi zuwa bata. Allah ya kare. Shine wato da suka karkace anil haqqi daga bin gaskiya bi izaihi da cutar da Annabi Musa, to shikenan azaga Allahu qulubahum, Allah sai ya karkatar da zukatan nasu tunda sun sai bata, sun ƙi karɓar gaskiya. To shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya angiza su, ya karkatar da zuciyar ta suka shiga bata. Amalaha anil huda, Allah ya karkatar da zuciyar ta su daga shari'a. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shirye da waɗanda suke fasikai ne na azaliya, wato ba sa jin kira. In ba yayi nisa bata baya jin kira. Shine yana nunawa akan wato cewa annabawa sun sha gwagwarmaya a zamanin nukansu. Allah haka yake ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wato sunna ce ta Allah, duk sanda ya fito da gaskiya sai fito da ita ekit ek karama kamar za a iya tsige ta, kuma haɗa wannan gaskiya da makiya ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta sama, ta ƙasa, saboda Allah ya nuna gwanintarsa da ƙarfinsa. To haka annabawa suke, haka manzanni suke, haka ulul azmi suke. Kaga dai magana Annabi Musa yake, amma Allah ya faɗa cewa kowane annabi ana haɗa shi da mujrimai masu adawa. To duk mutumin da Allah zai ɗaga shi akan hanyar gaskiya mai ɗorewa, in ya fito sai ya game da ƙalubale gwargwadon iya nasa rabo. Amma wal aqibatu lil muttaqin, ba wai farkon al'amari ne ba, ƙarshe shine abun dubawa. Kamar yadda Bahaushe yake cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa annabawa da manzanni, haka duk waɗanda suka zama magada a irin wannan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ulama'u warathatul anbiya'i, ai anbiya'i anbiya ya ce, ba ta yi al-ulama'u wato warisati, ba shi kadai bai ce annabawa yanda suke game da ƙalubale, to haka al'amarin yake. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa baya shirye da waɗanda suke azaliya fasikai ne. Allah ya ce
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول ياتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Mun karanta magana ta Annabi Musa alaihi salam, to sai aka ɗora kuma da Annabi Isa, shi ma yaya aka yi? To Allah ya gaya manzo Allah ya ce ka tuna wa al'ummarka ya Rasulullah, wa idh qala Isa ibn Maryam, tuna lokacin da Annabi Isa dan Maryam yake kiran al'ummarsa shi ma, ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila. Shi Isra'il asalin sunan Annabi Yaquba ne, shine Isra'il, fassararsa Abdullahi, saboda duka family ɗaya ne asali. Shi Annabi Ibrahim alayhi salam shine kakan annabawa. Idan ka ɗauki ɓangaren ɗansa Annabi Ishaqa, shi Annabi Ishaqa shine ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shine ya haifi Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. To zuwan Annabi Yusuf Misra shi ya jawo ‘yan uwansa ba suka da Misra. Saboda haka ɓangaren Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf, to ta nan su Annabi Musa suka biyo. Hatta shi ma Annabi Isa alayhi salam ta wannan ɓangaren sai da Maryam take, su ake kira bani Isra'ila. To ɗaya ɓangaren sadakan Annabi Ibrahim kuma Ita ce Sayyida Hajara, ita kuma ta kawo mana shakundun gaba ɗaya, shine Sayyidina Rasulullahi. To shi yasa idan aka ce Bani Isra'ila, ana nufin ƴaƴan Annabi Yaqubu, jikokin Annabi Ishaqa, tattaɓa kunnan Annabi Ibrahim alayhi salam. Saboda haka Annabi Isa ya ce ya Bani Isra'ila, ba zai ce ya ƙaumi ba, saboda ba jama'arsa ba ne, saboda shi an haife shi ne ta kalmar kun fayakun. Inna masala Isa inda Allahi kama sali Adam, halaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Saboda haka shi dan Maryam aka ce, ba zai ce ya ƙaumi ba, saboda ba shi da nasaba ta mahaifi, amma yana da nasaba ta mahaifiya. Ita ko nasabar ɗan adam ana danganta ta ne ga mahaifi. To shi za ya ce ya Bani Isra'ila, ya ku Bani Isra'ila, ku sani cewa inni rasulullahi, ni fa ma'aikin Allah ne, ilaikum, izuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, kuma ina mai gaskatawa daga littattafan da duk suka wuce kafin ni, kaman ma ga su gani ne. Ina mai gaskata littattafan da suka zo kafin zo, kaman Attaura kenan, shine wanda suka zo kafin zo, min at-taurati, daga Attaura. Kuma bayan nan ku sani, wa mubashiran, ina mai ba da bishara ne, ina ba ku bishara da gagarumin wani manzo, shakundum a cikin manzanni, kai shakundum a cikin halittar Allah, Muhammadu khairul khalqi la tasni min malak, shine biyayyar halitta. Kakkace min har mala'ika, har mala'ika din. Mala'iku dai babban jagoran su mala'ika Jibrilu. Shi kuma mala'ika Jibrilu kai kawo yake a gidan Annabi. Taraddada Jibrilu al-aminu li ahliha khadiman wa Mika'il wal amru ajsamu. Saboda haka mubashiran bi rasulin, ni ina mai bishara ga wani gagarumin annabi manzo, ya ati min ba'd ismuhu Ahmad, wanda zai zo bayan na tafi zai zo, sunansa Ahmadu. Haka sunan manzo Allah yake a cikin Injila, ya ce na gaya muku sunansa Ahmadu, shine Muhammadun Ahmadu, shine Annabi Muhammad mai suna Ahmadu. Bashara, ya ba da bishara, bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da manzan Allah annabi zai zo. Wa kana ismuhu fil kutubil munazzila aw fil kutubil munazzala, munazzala za ta zama, wato sunan manzan Allah a cikin littafai waɗanda aka saukar da su, sunan manzan Allah Ahmadu. Cikin hikima ta Allah, Allah sai ya kare wannan sunan tun azal, sunan nan na Ahmadu. Allah ya kare wannan suna, ba a sa wa wani mutum ba wani suna da aka ba wani mutum da aka sa masa suna Ahmadu kafin zuwa manzan Allah, shi kada ne fardun jauharun ne lan yuqassama, domin kada a samu Ahmad, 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 Ahmad da yawa, manzan Allah yana zuwa a samu iltibasi, wani ce ai shi ake nufi. Ai da yawa in suna ya haɗe a guraren aiki ko a makaranta, sai ka ji masu rijista ce ɗan ƙara abu kara kai ka zama mai suna uku, saboda kada wani ya zo ya karɓi rabanka. To idan an yi Ahmad Ahmad da yawa a zamanin manzan Allah ko kafin ya zo, wani sai ya zo ya ce shi ne. Haka nan ma idan mutum fa ya shura, sai ga wani ya ci buguzan da sunanka, sai ya zo gaban jama'a yana cewa ai shi ne wane, shi ne wane. Ana samun irin wannan. Malam a Amashu da ya shuhuran nan, bajimin malamin nan na ƙarshe, akwai lokacin da wani mutum kawai ya zo cikin masallaci yana wa'azi, ya ce yana cewa jama'a ku zo, ni ne malam a Amashu. A lokacin shi kuma malam a Amashu din yana cikin masallacin. Shi a Amashu din yana cikin masallaci, wato mai ci da buguzun da sunansa yana cewa mutane ya hau duro, ni ne a Amashi, na karanci kaza, na karanci kaza. Sai a Amashi da ya ji ƙarya ta yawa, sai da ya ce kai wani Amashi ni ne ba a Amashin ba. Amma saboda kifa da na ɗan fara ya ce wane a Amashin nawa ka sani? Amashi na san 100 na sani a Amashi. Mutane sai ihu. To ana irin wannan, wani zo da buguzun ya ce shi ne wane. To Allah sai ya tsare ba a sa wa kowa Ahmadu ba sai Muhammadu Rasulullahi. Muhammadun Ahmadu. To shine Allah ya tsare wannan suna, Allah ya kare wannan suna, ba a sa kowa ba kafin zuwa manzon Allah, dan kada a samu saɓani. Shine wato lokacin da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kusata da ta bayyana, shi Allah kamar da ya ce dama wa ma kunna mu'adhibina hatta na ba'asa rasulan. To a komai idan Allah zai sai ya kawo alamomi. Kaga zuwan Annabi Musa da ya kusata, bokaye Allah ya haskawa. Idan wani abu ya to gagarumi, ko dai a sanar da abin ta hanyoyin bayin Allah, Ko ta annabawa, ko ta manzanni, ko ta wasu malamai, kai in abeto ko da ba ta wannan hannun ba, ko ta hanyar bokaye ne, sai an sanar abu kaza yana tafi. Masu forecasting cewa za a yi kaza, ga wasu ba musulmi ba ne, cewa nan da shekara kaza za a yi kaza, nan da shekara kaza za a yi kaza, kuma abin kaga sun dace akan wasu abubuwa. To lokacin da zuwan manzon Allah ya kusa, da kansu bokaye, ai mun sha faɗar wannan a gurin maulidi, wuta ta mutu, ƙorama ta kafe, bakin cikin sarkin Kisra'i yawa, bokaye ce haihuwar ɗan adana ne ce ta kusa. Haka sunnar Allah take. To da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kusa, sai zamana fada-fada masu ibada sai suka ci gaba da labari cewa fa zuwan manzan Allah ta kusata. Hatta bokaye suka dinga bayani cewa zuwan manzan Allah ya kusata. Shine bi anna rasulan yusamma Muhammadan, annabin nan da ake ambatan wa manzo zai zo wanda ake kiransa Muhammadu, zai zo ya bayyana a harami. Wato sai zamana a lokacin tun da bayani ya ta bayyana daga bokaye, daga wato ruhban, to sunansa Muhammad shine aka samu wasu suka dinga sanya wa ƴaƴayensu Muhammad Muhammad. Shi Muhammad kai an sa Muhammad Muhammad har guda shida, har guda shida aka sa a lokacin da za a haifi manzon Allah, saboda bokayen sun ta bayani cewa sunansa Muhammadu, sunansa Muhammadu. Amma a Ahmad ne aka samu ba wanda ya sa Ahmad a wani ƙauli. A wani ƙauli ma an sa Ahmad ɗin, amma idan an sa Ahmad a wancan garin, an sa Ahmad a wancan garin, an sa Muhammad a wancan garin, babu wani wanda ya haɗa suna biyu a ce sunansa Muhammad Ahmadu. Muhammad Ahmadu babu wannan, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An sa Muhammada Muhammadawa har guda shida, wanda duk za mu gansu a lissafai insha Allah. To shi kuma manzan Allah da aka haife shi kakam, sai Abdul Muttalib bayan ya dawo an gaya masa cewa an haifi manzan Allah. Abdul Muttalib yana zuwa yana daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce na sa masa suna Muhammadu, sunansa Muhammadu. Sai ake tambayar Abdul Muttalib, to kai Abdul Muttalib, a cikin kakanninka gaba ɗaya tun daga kan Annabi Ismail, tun daga kan Annabi Ismail har zuwa ga Hashim, babu mai suna Muhammadu, me hikimar haka? Sai ce na sa masa ne saboda farko da ƙarshe ta dinga yabansa, tana gode masa. Ahalan biyomi summi Muhammadan khairasmi ramzan lima'ana ismi min jaddihi liyanjali. Ahalan biyomi summi Muhammadan khairasmi ramzan lima'ana ismi min jaddihi liyanjali bihamdi lawalina lahu wal akhirina fa kana za yaqina min al-karim al-hudali. Yace so nake a dinga kirari da yabo a gare shi. To manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Mutane guda shida sun sa wa ƴaƴayensu Muhammad Muhammad. Akwai Muhammad dan Salama, akwai Muhammad dan Uhaiha, wa ya ce walakin ulaikal aulad, sai dai waɗannan ƴaƴan da aka sa ma kharaja fihim ahadun yadda'i nubuwatan, duk a cikin su bayan sun girma su Muhammadawan ba wanda ya da'awar shi annabi ne, ko kuma wani hali ya bayyana a gare shi wanda zai sa a samu shakkun cewa ko shi ne annabi Muhammadu. In annabi Muhammadu shi kaɗai ne, fi annahu huwa rasulullah. To shine a nan ya kawo yake cewa alƙali Iyad ya kawo shi a cikin Ashifa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin wato littattafai da suka gabata sunansa Muhammadu, sunansa Ahmadu. Amma sunansa Ahmadu wato suna ne na af'al. Ahmadu mafi ƙololuwar yabo ga Allah, ko ku Ahmadu mafi ƙololuwar wanda Allah iya ba, ko Ahmad mafi ƙololuwar wanda duniya take yaba, shine shayabo sallallahu alaihi wasallam. Shine kamar ma'auni ne na af'al, mubalaga ce ta siffar wato gode masa. In Muhammad ne daga maf'al ne mufa'al, saboda yawan yabo ɗin ita ma mubalaga ce. Kuma Allah ya sanya wa sunan al'umman manzan Allah Hammaduna, masu yaban yabo. Haka sunan al'ummar manzan Allah mu kenan fa, sunan mu kenan a cikin littattafai da suka gabata. Sannan waɗannan sunaye guda biyu da Ahmadu da Muhammadu suna daga cikin keɓance-keɓancen da Allah ya kare waɗannan sunaye.
Babu wani mutum wanda ya haɗa waɗannan sunaye guda biyu kafin zuwan manzan Allah, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare sunan dan kada wani zo ya hau sunan ya ce shine Annabi Muhammadu. Ba a yi haka ba har sai da manzan Allah ya bayyana. Amma shi mai sunan nan na Ahmadu da ya zo a cikin littattafai kafin zuwan manzan Allah, wanda annabawa suka ba da labari, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, ya kare a sa wani mai suna irin wannan sai dai sayyidina Rasulullah. Saboda idan ya zama an sa wa mai suna irin wannan, akwai mai raunanannen hankali wanda zai ce wancan ɗan ake nufi ba manzan Allah ba. Wa kaza Muhammadu aidan, haka nan shi ma suna Annabi Muhammadu ɗin kuma ba wani wanda aka sa wa suna a cikin Muhammadu sai da bayyanar manzan Allah ta kusa. Larabawa kamar mutum shida suka sanya wa 'ya'yansu waɗannan sunaye kamar yadda ya zo a cikin Ashifa ɗin. Shi ne abin da yake faɗa, wato ila an sha'a ƙubaila wujudihi, kafin bayyanar manzan Allah, wa miladihi, kafin haihuwar manzan Allah, cewa za a turo wani annabi mai suna Annabi Muhammadu. Saboda haka wasu kaɗan daga cikin Larabawa sai suka sanya wa 'ya'yansu irin wannan suna. Ɗaya daga ciki ana kiransa Muhammadu ɗan Uhaiha, na biyu ana kiransa Muhammadu ɗan Salama, a Madina yake. Na uku ana kiransa Muhammadu ɗan Bara'u Albakari. Na huɗu ana kiransa Muhammad bin Sufyan, ɗan Yaman ne shi wannan. Na biyar ana kiransa Muhammadu bin Yahamad. Na shida ana kiransa Muhammad bin Sawa'a. Waɗannan iyaka su shida kenan waɗanda aka san an sanya musu Muhammadu Muhammadu. Sai na cikon bakwai, inna Allaha wutrun yuhibbul wutra, shine sunan manzon Allah. Kuma yadda muka faɗa, Abdul Muttalib ne ya sa masa wannan suna. Ai an sha jin wannan. Ko kuma idan an koma cikin littafin kisa haihuwar manzon Allah, ai a lokacin da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kusa, ta nake a wani ya zo ya gaya wa Sayyida Amina, idan ya ce idan kin haife shi ki ce uizuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi summa sammihi Muhammadan. Yake gaya wa Sayyida Amina, in kin haife shi ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hassada, sannan ki sa masa suna Muhammadu. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun mara mazalika safihi. Shi Muhammadu Abdullahi ne, Abdullahi ne sunansa, Muhammadu Abdullahi Abu Abdullahi ibn Abdullahi, sai da aka haɗa uku. Shi bawan Allah ne, annabi Muhammadu ba Allah ba ne. Kamar karatunmu na jiya ne da aka tsokaci, duk wanda ya kawo katobara cikin maganganu, ya yi su'ul adabi a janabi na manzan Allah, ba wani musulmi na kirki da zai ce annabi Muhammadu Allah ne. Annabi Muhammadu ba Allah ba ne. Saboda haka in mutum ya kawo wani abu na daban, kuma ma mun tashi jiya nake cewa yana da kyau, wato irin waɗannan masu katobara da ake jin su tun farko dai bayan Allah suka yi ta su'ul adabi a kansu, saboda a nuna ma gaskiya ne, suna Allah ne, na manzan Allah ne, sai su zama matattakalarka zuwa babban mummunan ladabi. Idan kuma kyakkyawan ladabi nan ma ka biyo ta karamar matattakala, sai ka zama ka samu babban ladabi har zuwa babban kololuwar matattakala. Shine manzan Allah. Wanda wannan abin da wannan bawan Allah ya na jihar Bauchi, hatta waɗanda suke ƴan ƙungiyarsa ma sun yi tofin alatsi ne wasu su, amma wasu sun yi ta'assubanci, wai dole sai sun yi wa abin kwaskwarima. Ana so a gaya muku al'amarin na musulmai ne gaba ɗaya, ba na wata ɗa'ifa ba. In ana maganar manzala ba a maganar wata ɗa'ifa, sai a tsaya a yi maganin wannan abu. Amma ka zo ka dinga kwaskwarima sai ka kare barna, wannan kuskure ne. Amma na ji jagoransu na wannan ƙungiyar, jagoransu ya ce akwai rashin ladabi a ciki, akwai rashin iya isar da saƙo ma gaba ɗaya. Ya faɗi haka, dole kai musu uzuri a wannan. Ni kuma zan ƙara, akwai wato yadda in ka kalli shi ne abin figigi figigi, wata mace da ta fige shi misali, ba alamar jamala ko kamala a tare da shi kwata-kwata, ka gan shi a firgice yake. Yana da kyau a yanzu duk wanda aka gan shi a mambari, dan girman Allah a dinga kai shi asibitin in aka gafe irin wannan ɓare-ɓare, saboda shi wannan mutumin ɓare-ɓare yake yi, ya bugi can ya ɓare-ɓaren sa yayi yawa, ba ma a wannan janabin ba wallahi, a cikin yan uwansa ma ya daki can ya daki can. To yana da kyau irin wannan Ba abun mamaki ba ne ku sa mahaukaci a gaban ku kuna tsammanin malami ne. A ce mutum ba abun mamaki ba ne. Ka taɓa jin wanda ya ko a cikinsu ai babu wanda ya fito ƙarara a fili ya ce shi baya neman taimakon ya ɗauko babban bango. Babu wanda ka taɓa jiya. To yana da kyau irin wannan, ba wai ka zo kana kare mutum wai abun mamaki abun kunya ma wai ana maganar kare haƙƙin manzo Allah kuma wasu sun tafi ɗebo wai littattafan zuba. A to ashe kenan in ka ce littattafan zuba a nan za ka yi raddi, to ashe su ba masoya annabi ne ma kenan, sai su farin ciki ma kenan. Ma'ana wai dan kai kariya kar a ce bai so al'adabi ba, to ai a buɗo waɗanda suke ce an yi su al'adabi ɗin a tona musu ashe ka taɓa inda suke so ne kenan. Na fata bai tona abin da nake nufi. Irin wannan wallahi muna baiwa hukuma shawarwari, in aka ga mutum ya fi irin wannan ɓaramɓarama a ɗauke shi a kai, in a nan Kano ne, in a nan Kano ne ai akwai asibiti a Dawanau ko babu?
Akwai.
To irin wannan a nan Kano ne, kuma in babu ma a can a kawo shi nan Kano sai a taimake shi, a je a duba a ga kwakwalwarsa ɗaya, amma ɓaraɓaran sai yawa. Wannan janabi in kai ɓaraɓara a nan Allah baya bari, baya bari. Muna tausaya irin waɗannan, muna tausaya ƙarshen su. Kuma wallahi ko a hoto ka kalle shi ko a wani za ka gan shi figigi figigi, a firgice yake, kuma su ma sun sani. Da kuma ka zo ka jefa kanka cikin firgici kuma. Kuma abin mamaki wai ai gayya, wai gayya ake saboda haka. A ba maganar aƙida ba ce wannan. Sai na Rasulullah gaba yake da kowa, gaba yake da komai in ba Allah ba. Fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Haka Yusuf da bani ga mana ai. Allah kaɗai shine gaba da manzan Allah. Wannan shine abin da ya kamata a ce al'umma su sani. Annabi ba na wasa ba ne. Yanzu kaga alqur'ani yake karanta, magana ake annabi annabi annabi. Dama shi alqur'ani zuwa ya bayyana maka manzan Allah. Kaji Allah ya gaya ma abin da kwata kwata ka kasa ma ga ta killu kilami da su ilahi na fi sawa kusur wa ko ramzi. Yace wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurdu. Wannan malamai fa magana suke, lamirin nan ina ya koma, ina ya koma? Allahu wa rasul, wallahu wa rasuluhu, Allah da manzan Allah a haƙƙu an yurduhu. Ba fa an yurduhu ma ba, Allah ya ce Allah da manzan Allah mafi cancanta ku nemi yardarsa. Towa lamirin dole ka sallama manzan Allah ne, saboda idan ka sami yardar manzan Allah, Allah ya yarda da kai. Shine ridal munhammin na matsalabihi na ma niltu ridawa wadka fi jami'al ladhi rumtu wa yazgaru fi aidi. Nan in annabi iya yarda da kai da kace ba ka son taimakon sa, in ya ce bai yarda da kai ba ta zauna. In annabi iya yarda da kai, annabin da Allah zai kirawo farko da ƙarshe a tashin alkiyama, Allah ya ne wa annabi alƙawari wala sawfa yu'tika rabbuka fatar, ubangijinka zai dinga baka sai ka ce ka gamsu. Allah fa ta annabi yake, Allah ta manzan Allah yake. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatar, ba da sannu ubangijinka zai dinga baka, dinga baka sai ka ce ka yadda. To yanzu a irin wannan fili wani zo ce annabi ya yadda, sai wancan tsigigin ya zo misali ya ce ai kai ka ce baka da buƙata. Eh, to Allah ya kiyaye mu. Muhammadu basharun walaysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi taha sammahu. In dai halitta ce annabi ya fita, amma ka ce Allah shine gaba da kowa, mun riga ka sanin nan. Hasada na gaya muku take-takenta a nan, sai na yi muku tafsilinta, sai na gaya muku alamun cutar hasada, sai dai in kun manta wani. Yanzu misali kawai wani mutum ya je ya siyo sabon keke, wani dube shi dube shi, ka irin wannan keken ko ba shi da quality, shegiyar ce. Duk na gaya muku a nan dai ba wai to ɗaya ba, saboda da ɗabi'a ta ɗan adam da motsinta. Wani ya je ya so wani katuwar mota zai mai numfashi, wani ya zo ce irin wannan wallahi da ita aka yi haɗari a hanyar. Ka ji ba abin da yake nufi? A yi haɗari da ita. Malawalu. To irin waɗannan suna da yawa. Wani bawan Allah yana kiwon saniyarsa ba ta da lafiya, Yana tere mata irin hayaki ɗin nan saboda ya kori kudaje. Wani yana wucewa sannu sannu sannu, ran nan dai bawan Allah nan da saniyar nan ta warke, sai ya shigar da ita cikin gida, sai ya ɗaure ta. Wannan bawan Allah ya wuce, ya ce ina saniya? Ya ce saniya ta yi abin da kake so. Ya ce ta mutu. Ya ce haka kake so kenan. To idan ka ji ana muƙarana annabi Allah ya fi shi, waye bai san wannan ba? Kuma shi annabi mai masoya ne. Jahilan jahilai ma ka taɓa irin wannan za ku yi rigima da su. In ba dan hukuma ba sai kafin a tantance kana lahira. Wallahi tallahi ba dan hukuma ba, kafin a tantance da gaske ne ko ba da gaske ba ne, mutum yana lahira. A garin nan Kano, a gidan wani rediyo, kuma rediyon yana nan ba sai mun musu talla ba. Akwai wani shiri da suke, wani fili da suke labari na sunan shirin. Shi da daɗewa ake yin sa. To wani sai ya rubuto labarinsa, saboda a janabin malala ba a wasa. Shi ɗan acaɓa ne a lokacin da ake yin acaɓa na babur, goyin kenan, ko okada, ko kabu-kabu, saboda mutane masu kallon mu da yawa. Saboda haka ɗan acaɓan nan da safe ya ɗauko baburinsa, sai ya gamu da wani yellow fever, ɗan sandan ba da hannu, traffic ko? Za shi gurin aiki, shi wannan ɗan sanda ya ce ba a yi albashi ba, da Allah taimake ni ka rage min hanya. Sai ya ɗauke shi a bayan babur. Suna tafiya sai suka kama hira, hira ta arziki, tunda dai ka kyautata wa mutum, ai sai ka yi tsammanin ai ba wani abu sai alheri. Sai wannan yake cewa to ka yi sabon takardu ko? Ya ce a ban yi takardu ba. Ya ce ai ko ya kamata ka yi takardu. Ya ce wallahi na daɗe ma ban yi ba, gashi abubuwa. Amma yana ajiye shi a inda zai ba da hannu kawai sai ya cire mukullin. Kyauta bai ɗauke shi. Wannan labari suka faɗa tabbatacce. Wani ne ya rubuta kansa. Sai wannan ɗan sanda ya cire mukullin ya ce to yanzu na kama ka kuma ba afuwa. Ɗan acaɓan nan ya rasa me zai dama, ba shi da kokobo. Ya ga to ya zai yi wannan bawan Allah ya rama. Sai ya ja da baya a nan Kano ba. Kawai sai ya kutufi ɗan sandan nan. Kici, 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 mutane suka zo. Kai ne ce da raina da hankalina ina musulmi ya zagi annabi. Kai wannan ya zagi annabi sai duka. Ya ce da ya ga an kai shi ƙasa. Da ya ga an kai shi ƙasa, rububi yawa, sai ya zare mukullin, ya ɗauke mukullin sai ya buga babur ya ware. Kaga ya haɗa masa salalan ya ko? To a lamarin annabi mu iya bakin mu, wallahi tallahi in mutum ya ma sharri a kai maƙiyin annabi ne ka zagi annabi, in aka sami masu ɗanyen kai kafin a tantance da gaske ne ko ba da gaske ba ne, kana kabari sai dai wani. Muna gaya malamai su iya bakin su wallahi. Kalman nan ta cewa kai ba ka da buƙatu kaza kaza, da ka yi talili ka ce akwai matsayin, ko da yake ba wannan ce manufan ba ma, kawai da ku dai kuna so ku fake da wani abu ne daban. Allah ya kare mu dai.
Amin.
Yauwa. To Alƙur'ani dai annabi yake so ka gane. Eh, annabi yake so ka gane. Shi Allah so yake ka gane kimar manzan Allah. In ka zo masa da kana son annabi, shikenan. Abu Sufyana da muke faɗa ya musulunta, ba mu wuce maganan nan ba. Magana Abu Sufyana. Malamai sun ce a lokacin da manzan Allah ya zo yin sallah a harami, sanda Abu Jahal ya ce a je a ɗauko mahaifa a sa manzan Allah. To bayan an sa masa mahaifa, yana sujjada, sai da Fadima ta zo ta ɗauke mahaifar. Ta kalli waɗannan kafirai na jikin harami, ta gaigaya musu baƙaƙen maganganu. Sai Abu Jahal yayo gab gab zai mata su adabi, wai zai dake ta. Abu Sufyan bai musulunta ba, ya ce kai Abul Hakam, in za mu yi rigima da Muhammadu, mu yi rigima da Muhammadu, amma wannan baka isa ka taɓa ta ba, kana taɓa ta na banke ka. To wannan alhairin da ya sai da Allah ya saka masa, da a ƙarshe ya musulunta. Ya musulunta. To saboda haka janabi na annabi ba a taɓa shi a gama lafiya. Wallahi ba a taɓa wannan janabi, Allah baya bari a wannan. Irin su Walid ɗan Mugira da Allah ya gaya musu, wala tuti kullu hallafin mahin, hammazin masha'in binamim, manna'in lil khair, mu'tadin asim, utillin ba'da zalika zanim. Sai da Allah ya fige Walid ɗan Mugira har sai da aka gano ma uwarsa kwartuwa ce. Qur'ani ne ya faɗa. Saboda ya taɓa manzo Allah. Utillin ba'da zalika zanim, ya ce kai, ya tafi gurin uwarsa gab gab, ya ce dan na ji abin da Muhammad ya faɗa, amma abu ɗaya mun zafi. Ya zare ta ku gaya min gaskiya, ta ce gaskiya ne. Mugira ba shi da gaba kwata-kwata. Sai da Alƙur'ani ne ya tona wannan asirin.
Irin su tabbat yada abi lahabin, duka gashi nan. Saboda haka har yanzu Qur'ani bai yana nan, har yanzu kimar annabi a gurin Allah tana nan, kuma sai nan gaba ma. Allah ya kare mu. Kaji wannan suna guda shida aka sa shi ne na cikon bakwai, sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Amma dukkan ragowar shidan nan babu wanda suka yi da'awar annabta, ballantana a samu iltibasi. Haka ya zo a cikin tafsirin Sa'alubi, juz'i na 4, shafi na 220, 296 zuwa 297. Wannan shine abin da Shehul Islam yake tattauna da mu cikin wannan tafsiri mai sirri na firiya da tafsiri. To haka dai abin ya zama na ismuhu Ahmad. Qala, annabi da kansa ya ce, ana li khamsatun min al asma, ni ina da sunaye keɓantattu ma guda biyar. Annabi ne kansa kirari da kansa ya ce, ana Muhammadun wa ana Ahmadun wa ana al-mahi allazi yamhu Allahu bi al-kufra wa ana al-hashiru allazi hashiru an-nasu ala qadami wa ana al-aqib. Manzo Allah ne yake gaya wa halitta, yake cewa jama'a bari ku jini ne annabi Muhammadu, sunana Muhammadu, sunana Ahmadu, sunana Mahi, Muhammad al-Mahi kenan, ila Ahmad al-Mahi ilaihi tawajjuhi wa siyani indi ma bi munaqisi, wanda da ni ne Allah zai shafe kafirci, kuma ni ne Hashiru wanda mutane za a tattaro na farko da ƙarshe su tattara a bisa ƙasan diga-digai na, tun daga Annabi Adamu har zuwa wanda za a haifa ɗan ƙarshe da ƴan ƙarshe a duniya, za a taro su a guri guda, annabi ne jagora. Wa min al-layli fatahajjar bihi nafilatan lak asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan taron so ake halitta ta gane darajar manzon Allah. In ba dan haka ba, duk wanda ya mutu za a iya tura shi wuta ya tafi wutarsa kawai, ko ya tafi aljanna, amma sai an yi wannan taron. Wa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildan shiba. To wannan rana shine mutane za su zama a ƙarƙashin daga-dagai na, inji manzon Allah. Ya ce shine aqibu wanda ya zo a ƙarshen annabawa, kuma shine jagoransu. Kuma wa ana ɗaha, ni ne ɗaha, wa ana yasin, ni ne yasin. Shole salam ya ce kai walahu alfu ismin. Akwai malaman da sun tattaro littattafai sunayen annabi 1000. Ko da la'ilil khairat in ka shiga sunan manzon Allah a cikin dalailul khairat guda 201 ne. Daman kasaratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, yawan sunan abu shine yake nuna amfanin abu. Wannan sunan da manzon Allah ya faɗa shine Muhammad, shine Ahmad, shine Mahi, shine Hashir, shine Aqibu. Hadisi ne ingantacce a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Hadisin nan an Muhammad bin Jubair bin Mut'im an abi, daga Muhammad dan Jubair dan Mut'im daga babansa radiyallahu anhu, Allah kare da gare shi, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce li khamsatu asma'i, sai lissafo sunayen da Shehul Islam ya kawo cikin tafsirin. Yana cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabul Manaqibi, babin nan da ya zo a magana sunayen manzon Allah, hadisi ne na 3532. Ya zo a cikin Sahih Muslim a cikin Kitabul Fadaili, babin nan na sunaye, hadisin da Imam Muslim ya kawo hadisi ne na 4342. Ya riga ya gabata a cikin wannan tsarin tafsiri na firiya da tafsiri tun a cikin darasi na 41, wato na 41 shine abin da ya kawo. Cewar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye 1000, yana nan cikin littafin nan Nurul Absar shafi na 30, a ciki zaka samu sunayen manzon Allah 1000. Ashaharuhum ismuhu fis samai Ahmad, mafi shahara sunan manzon Allah a sama sunansa Ahmad. Allahumma salli ala man fis samai sayyidina Muhammadu wa fil ardi sayyidina Muhammad. Sunan manzon Allah Ahmadu a sama, wa Muhammadu da Muhammadu. Siga ce ta mubalaga kamar yadda aka fassara a farko. Wa ummatuhu, su kuma al'umman manzon Allah me sunansu a cikin littattafai gabatattu? Sunansu alhammaduna, masu yawan gode wa Allah. Jama'a mu ce alhamdulillah. A cikin hadisin Darimi da ya kawo a cikin sunaninsa daga Abdullahi dan Abbas yake cewa na tambayi Ka'ab al-Ahbar nake yaya kuka samu sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin At-Taura? Sai Ka'ab al-Ahbar ya ce mun samu sunansa Muhammad dan Abdullahi, wanda a rubuce a cikin At-Taura za a haife shi a Makka, zai hijira ya koma Madina mai suna Ɗaba.
Kuma mulkinsa yana Sham, shi ma bai alfasha ba ne, shi wanda za a haifa Annabi Muhammadu ba mai kwarmato ba ne a cikin kasuwanni, baya saka mummuna da mummuna, bari dai yana yin afuwa, yana yin rangwame ne. Sunan al'ummarsa Alhammaduna, domin suna gode wa Allah a cikin dukkanin farin ciki da dukkanin akasin haka. Suna yin kabbara a dukkanin tafiya, gangare da hawa. Wato siffarsu suna yawan yin alwala a kowane lokaci. Wato hatta mu din duk muna cikin sunan, wato alamar mu tana cikin Attaura kenan. Sannan suna yin ɗamara wajen yin sallolinsu. Haka dai ya faɗa, ya ce wato a cikin masallatansu, haka ya zo a cikin Injila. Kuma ana jin wato amo ɗinsu, wato saututtukansu a cikin wato lokacin da za su yi kiran sallah. Haka ya zo a cikin Sunan Darimi, a cikin Kitabul Muqaddima, a cikin babin na siffar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kawo a cikin littafai kafin zuwan manzan Allah. Su al'umma manzan Allah masu yawan godiya ne. Allah muna godiya da ka ba mu manzan Allah. Walillahi shukurun bin nabiyyi muhattama. Allah mun gode. Shine fil kutubi salifa anna ummata Muhammadin humul hammaduna ya hammaduna Allah ala kulli halin. Idan sun ci abinci su ce alhamdulillah, in sun sha ruwa su ce alhamdulillah, in sun sa tufafi su ce alhamdulillah. Duk abin da al'umman manzan Allah suke suna cewa alhamdulillah. To Allah alhamdulillah. Shine Annabi Isa ya ba da labarin zuwan manzan Allah. To za mu ji da manzan Allah ya zo, musamman su Yahudawa yaya ta ƙare, sun gane annabin ne, sun sallama masa ko ba sallama masa ba? Yaya mushrikan Larabawa da ake gaya musu manzan Allah zai zo, da manzan Allah ya zo sun sallama masa ko ba sallama masa ba? To jin hakan sai gobe insha Allah, saboda yanayin lokaci da yake kallon mu. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa. Allah ka kaddara duk abin da za mu karanta ya kara mana ganin girman annabi. Allah ya kara mana ganin girman annabi, ya hidima cikin lamarin manzan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Lafiya.